أشهد أن لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, wanda yau shine 8 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 6 shekara ta 2020 daidai miladiyya. Yan uwa, in ba mu manta ba dai, a cikin wannan littafi mai albarka Minhajul Muslim, wanda yake magana akan aqida da ibada da mu'amala da kuma ladubba, wanda har yanzu ba mu gushe ba muna babi na farko. A ƙarƙashin babin farko muna fasali na 17, wanda yake magana game da wajibcin imani da san sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da mutanen gidansa, da fifita su akan sauran mutane, da girmama malaman addinin Musulunci, da kuma yi ma shugabanni biyayya. Wannan shine fasali na 17 a ƙarƙashin babi na farko na wannan littafi mai albarka. Mun yi magana, malam ya kawo mana ayoyi wanda suke yabo ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke nuna yadda Allah ya yarda da su kuma sun yarda da Allah, yadda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna cewa babu wanda zai iya kamo su, su ne wanda suke ɗiban fari, su ne wa'inda suke Allah Maɗaukakin sarki ya ba su aljannatin suna nan duniya. Muka gangaro kan hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku sake ko da wasa ku zagi sahabbaina, domin da ɗaya daga cikinku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinariya a matsayin sadaka, ba zai kai mudu ɗaya da sahabi ya bayar sadaka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mudu ɗayan ma yayi yawa, ko rabin shi, inda zaka dunkule dutsen Uhudu ka mai da shi zinariya ka bayar, shi kuma ya ɗau tafin hannun shi guda ɗaya ya ɗibo dabino ya ba da sadaka, ba za ka taɓa kamo shi ba, saboda tsarkin niyya, saboda addinin sun riƙe shi 100%, saboda sun shiga addinin ne ga baki ɗaya, kamar yadda Allah ya musu umarni udkhulu fi silmi kaffa. Sun shiga addinin ne 100%, sun ba da dukiyarsu da rayuwarsu, sun bar iyalansu, sun bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama don ɗaukaka wannan addini. Don haka sun wuce zagi, sun wuce abin wasa sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama, Allah ya ƙara yadda a gare su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi sallama yayi gargaɗi ce la tasubbu ashabi, kar ku sake ku zagi sahabbaina. Kaga duk wanda muka ji shi yana zagin sahabbai, to ashe ƙarya yake yi, bai yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Inda ya yarda da ba zai zagi sahabi ko ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba zai aibanta ko ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Muka gangaro hadisin da malam ya kawo mana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wasu ɗaiɗaikun sahabbai ya ce suna aljanna, wanda bayan khulafa'ur rashidun ɗin nan guda huɗu, bayan su sai wa'innan sahabban guda shida, wanda in aka haɗa su zai zama guda 10, wanda muka kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sunayensu ɗaya bayan ɗaya.
Da irin sauran sahabbai wanda ba sa cikin wa'incan goman, amma Allah maɗaukakin sarki ya ce 'yan aljanna ne. To sai hadisi na Aliyu radiyallahu anhu wanda yake nuna mana lallai falala wanda ke fi kowa falala a cikin wannan al'umma shine Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan Umar. Ya ce da na so da na ambata muku na ukun shine Usman. Kaga wannan yake nuna tawadi'u irin na Sayyidina Aliyu, wanda shine na hudunsu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi koyi da sunnata da sunnan halifofi na shiryayyu wanda suke shiryantarwa. To inda za mu tashi hadisi ne wanda yake ƙara nuna mana falalan wa'innan sahabban da girman darajarsu da matsayinsu a wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda a kafin mu shiga a cikin ɗabaqatul Hanabila, Imamu Ahmad rahimahullahu, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, yake cewa la yajuzu li ahadin an yazkura shay'an min masawi'ihim. Kai ko da ma sun yi wani abu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai halatta ga wani ya ambato irin wasu abubuwa da suka yi na kurakurai. Wala ya ta'anu ala ahadin minhum, kar wani ya soki ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi aibin wala bi naqsin, ko da aibantawa ko kuma da tauye mushi wani haƙƙi. Faman fa'ala zalika faqad wajaba ala al-sultani ta'diba wa uqubati. Lalle duk wanda yayi haka wajibi ne ga shugaba ya ladabtar da shi kuma ya mushi uquba. Laisa lahu an ya'fuwa anhu, bai cancanta kwata-kwata a ce an yafe ma wanda yake zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Bal yu'aqibuhu, kai ya mushi uquba. Sannan fa in taba qabla qubila minhu, in ya ce ya tuba za a karɓa tuban shi. Wa in sabata alaihi ada bil uquba, in ko ya koma yana zagin sahabban Annabi, yana sukan su, yana aibanta su, yana cewa sun yi ridda, yana zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne akan shugaba ya ɗauki hukunci tsatsaura akan shi, bil habasi, ta hanyar tsare shi a kurkuku, hatta ya mutu aw yuraji, har ya mutu a cikin prison shine, ko kuma me ko ya dawo. Wannan magana tana cikin Ɗabaqatul Hanabila, wanda Imamu Ahmad bin Hanbal, kadiba tsawon lokaci, shekara ɗaruruwa, shekara ɗaruruwa, ta shekara 700, 800, amma Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ya yi wannan magana. Fanzur akhil muslim ila qawli Imam ahli sunna fi man ya'ibu aw yat'anu bi wahidin minhum. Ce ya kai dan uwa, ka duba ka ga maganar Imamu Ahmad game da wanda yake aibanta sahabi ko yake tauye mushi wani haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ko yake kafirta shi, ko yake la'antarsa, ko yake jifan shi da wani abu mummuna. Jiba abin da ya ce wajibi ne a mushi uquba, a ladabtar da shi, domin zagin sahabbai yana daga cikin kaba'ir zunub, manya-manyan laifuffuka wanda in mutum bai tuba ba yana iya kai shi zuwa ga kafirci. Hakanan Imamu Muhammad bin Abdulwahab rahimahullah yake cewa mubayyinan hukumu istihlali sabbi sahaba, yana bayyana hukuncin wanda yake halatta zagin sahabbai. Yace duk wanda ya keɓance sahabi da zagi, musamman manya-manyan sahabbai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana darajarsu da matsayinsu, to hakika in bai tuba ba wannan kai tsaye ya fita daga addinin musulunci, in ji Malam Abdulwahab Muhammad bin Abdulwahab rahimahullah. To haka a malamai suka dinga maganganu game da ainihin zagin sahabbai. Haka Qadi Alqadi Abu Ya'la yana ta'aliki akan maganar da Imamu Ahmad rahimahullahu ya faɗa a cikin littafinsa. A wancan Imamu Abdulwahab ya faɗa ne akan Ar-Raddu ala Rafida, littafin shi ne da ya raddi akan masu zagin sahabban Annabi, su ne Rafidawa, su ne Shi'a kenan. In muka duba shafi na 19 za mu samu wannan. Wancan magana kuma ta biyu yana nan a cikin Asarimul Maslul na Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, ya kawo wannan magana. A Qadi Abu Ya'la yake ta'aliki akan maganar da Imamu Ahmad yayi lokacin da aka tambaye shi game da wanda ya zagi sahabi. Qala Abu Ya'la: Sai Abu Ya'la yake cewa fa yahtamilu an yahmila qawlahu ma arahu ala al-islam idza istahalla sabbahum fa innahu yakfuru bila khilaf. Yace lallai abin da zan ce, wanda yake halatta zagin sahabbai, yake halatta aibanta su, ya ce wannan babu saɓani ko kaɗan ya fita daga cikin addinin musulunci, ya fita daga cikin addinin musulunci. To shi yasa zagin sahabbai, aibanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mummunan aiki ne, babban aiki ne. Duk da wasu suna yi ne ba su san abin da suke yi ba, an ja su ne zamiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya shiryar da su, ya dawo da su kan hanya. Wannan shine kaɗan daga cikin maganganu wanda nan gaba kuma za mu ji maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyya wanda ya kawo a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. To malam a nan sai yake cewa haƙi na huɗu wanda yake wajibi akan musulmi mumini, an yukirra bi mazayahum, ya tabbatar da fifikon sahabbai akan sauran al'umma. Suna da wani fifiko da wata daraja wanda Allah ya keɓance su da ambato a cikin Alƙur'ani. Wa ya ta'arrafa bi manaqibihim, ya san irin ainihin matsayinsu, kaman manqabati Abi Bakar wa Umar wa Usman, kamar matsayi na Abubakar da Usman da Umar radiyallahu anhum. Fi qaulin Rasuli sallallahu alaihi wasallam li Uhudin, game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ma dutsen Uhud magana. Wata rana sun hau tare da manzo sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar da Usman. Dutsen Uhudu sai ya fara girgidi. Wa qad rajafa bihim, dutsen Uhudu ya fara motsi saboda ya ji waɗanda suke masu daraja a kan shi. Yana motsi saboda jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, saboda darajan da suke da shi da fifiko wanda suka taka shi suka hau kan shi. Wannan darajan yasa yake girgiza. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce daga a ciki dutse ma wani lokacin ya fi alkhairi fiye da zuciyan ɗan adam in ta ƙeƙashe. Domin shi dutse, Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai wanda yake faɗowa saboda tsoron Allah, akwai wanda yake fashewa ruwa ya bulbugo, akwai wanda yake tarwatsewa saboda jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Haka wancan suran, Suratul Hashir, Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana da a ce Ƙur'anin nan dutse aka saukar mawa, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da kaga ya tarwatse ya fashe saboda jin tsoron Allah. Ashe duwatsu ma bayin Allah Maɗaukakin sarki ne. Dama Allah ya gaya mana komai yana ma Allah tasbihi, sai dai mu 'yan adam mu ne ba ma ji. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani halitta da take bayan ƙasa wanda ba ta yi wa Allah Maɗaukakin sarki tasbihi. Kowace tana tasbihi wanda ya dace da ita, sai dai mu 'yan adam mu ne ba mu fahimcin yadda suke ma Allah Maɗaukakin sarki tasbihi. To wannan dutse na Uhudu sai ya fara girgiza. Wahum fawqahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Umar radiyallahu anhu da Usman radiyallahu anhu suna kan wannan dutse. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, uskun Uhud, ya kai Uhudu ka natsu, ka natsu. Innama alaika nabiyyun, lallai a kanka annabi ne a kanka. Wannan yake tabbatar mana da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokaci da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya musu, ni ne, ni annabi ne, ni ne annabin ƙarshe, wala fakhar, ba alfahari nake yi ba, ni ne mafificin annabawa da manzanni, ba alfahari nake yi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ya ce ma dutsen Uhudu, uskun, ka natsu, wa innama alayka nabiyyun, lalle annabi ne a kanka, wasiddiq, da kuma mai gaskiya. Wane ne? Shine Sayyidina Abubakar. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wanda ya zo da gaskiya da wanda ya gaskata shi, wa'innan su ne masu jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Aya ta ambaci Sayyidina Abubakar, ya ku ƴan uwa. Ashe Sayyidina Abubakar ba abin zagi ba ne. Allah ya kira shi Siddiq. Kuma mu jiba a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya sa darajar siddiƙai daga annabawa da manzanni sai siddiƙai za su biyo baya. Don haka a baya muka ce, bayan kamar yadda malamai suke faɗa, bayan Wannan al'umma an cire manzanni da annabawa, babu wanda ya kai darajar Sayyidina Abubakar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce suwaye Allah yake magana akan siratal ladina an'amta alaihim, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima. Sai Allah yake fassara mana tafsirul Qur'an bil Qur'an, ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina, sai aka ce was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya ku bayin Allah, daga martaba na annabawa, matsayi na annabci da manzanci, sai martaba na siddiƙai. To sayyidina Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi Siddiq, Allah ya kira shi Siddiq. Ran da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun san irin masafa, irin tsawo, irin tsawon tafiya da take tsakanin Makka zuwa Baitul Maqdis, da irin tsawon tafiya da take tsakanin ƙasa zuwa sama, wanda daga nan kafin ka tafi sama ta ɗaya akwai tafiyar shekara 500. Kaurin saman ita kanta tafiyar shekara 500 ne kafin ka keta kaurin saman, thickness, kaurin sama ta ɗaya ka shiga sama ta biyu, tafiyar shekara 500 ne. Sannan tsakanin in ka keta ka je sama ta biyun, tsakaninta da sama ta uku tafiyar shekara 500 ne. Haka kaurin da za ka keta ka shiga sama ta huɗu tafiyar shekara 500 ne. Tafiyar shekara ɗaruruwa ne. Amma aka ce a dare ɗaya an yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya dawo da safe ya tashi, kaga da daddare aka yi tafiyan aka dawo da shi. Allah ya saukan mana da sura guda, Suratul Isra'i. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna haula. Allah da kanshi ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiya da annabinsa daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mai tsarkakakke, shine Baitul Maqdis, shine Masjidul Aqsa. Kuma daga nan wannan ana kiran shi al-Isra. Mi'raji kuma shine daga nan Baitul Maqdis mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tafi sama ta bakwai. To da ya dawo, Ƙuraishawa suka dinga tattaunawa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wai ya je sama, ya je ma Baitul Maqdis, kuma daga nan wai ya je sama. Aka dinga tattauna magana a cikin garin Makka. Suka ce to yanzu abin da za mu yi, mu je mu samu abokin shi don ya ƙaryata shi. Ana zuwa aka kwankwasa gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Aka ce ka ji abin da abokinka ya ce, wai an yi tafiya da shi daga Makka, daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa Makka, ai zuwa sama ta bakwai. Sai ya ce in dai ya faɗi haka to faqad sadaqa. In dai manzan Allah ya faɗa muku haka faqad sadaqa, yayi gaskiya. To kaga as-siddiq kenan, mai gaskiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mishi da wannan suna. Wa shahidani, da kuma shahidai guda biyu, wanda in muka bibi tarihi mun ga Sayyidina Umar kashe shi aka yi, Sayyidina Usman kashe shi aka yi. Kaga dukkan su kenan shahidai ne. To su huɗu ne akan wannan dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma su uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dutsen Uhudu, ka natsu ya kai dutse, ya kai Uhudu ka natsu, Annabi ne akan ka da siddiqi da kuma shahidai guda biyu. To wannan kadai ya isha Sayyidina Abubakar da Umar da Usman daraja. Wannan kadai ya ishe su falala. Abokan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mashawartan shi wanda suke taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin isar da addini da dukiyansu da kawunansu. Wa ka qaulihi li Ali radiyallahu an, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ama tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Shin ya kai Sayyidina Ali, ba za ka zanto ka yarda ka zama matsayi a wurina kamar matsayin Annabi Harun a wurin Annabi Musa ba? Wannan yana nuna mana falalan Sayyidina Aliyu ya ku bayin Allah. To wai har a samu mutane da suke kafirta Sayyidina Aliyu, suke cewa su ne khawarij, su ne farkon wanda suka fara mashugabanni tawaye. Wai Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu sun fita daga musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan magana ta girmama. Suna kafirta Sayyidina Usman, Suna kafirta Sayyidina Ali. Wannan ya nuna mana ashe zagin sahabbai ɗin shirme ne da shiririta. Wasu suna cewa Sayyidina Aliyu shine nasu, wasu ma har matsayin annabci suke bashi. Wai mala'ika Jibril ne ya kuskure wurin kawo wahayi, maimakon ya kai ma annabi, ya kai ma Sayyidina Aliyu, to sai ya kai ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan magana ko kaɗan bata dace ba, ko kaɗan bata kama da gaskiya ba. To Sayyidina Aliyu yana da falala a cikin wannan addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin yanzu ba za ka yarda ka kasance a wurina ba kamar matsayin annabi Harun a wurin Annabi Musa? Mujiba Annabi Musa da Allah Maɗaukakin sarki ya mushi magana, ce ka je kai ma Fir'auna wa'azi, hakika Fir'auna ya ƙetare iyaka, ya wuce iyaka. Ya ce to ya Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai ce waj'al li waziran min ahli, ya Allah ka sanya mun mataimaki daga cikin dangina, daga cikin iyalaina. Sai ya ambata Annabi Musa ya ce Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nazkuraka kathira innaka kunta bina basira. Sai Allah ya ce qala qad utita su'laka ya Musa. Ya ce ya Allah ka sanya shi ya zanto annabi Harun daga cikin dangina yake, dan uwana ne. Haruna akhi ushdud bihi azri, ya Allah ka ƙarfafa ni da shi, wa ashriku fi amri, ka sanya mi tarayya a cikin isar da wannan addinin, dan mu ambace ka da yawa ya Allah, mi maka tasbihi da yawa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce kad utita su'laka ya Musa, ya kai Annabi Musa mun baka abin da ka tambaya. To wannan matsayi na annabi Harun haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta Sayyidina Ali. Sai dai annabi shine annabin ƙarshe, babu wani annabi a bayan shi, amma sai ce matsayinka a wurina kamar matsayin annabi Harun a wurin Annabi Musa. Wannan ya ishe Sayyidina Aliyu daraja radiyallahu anhu. Ballantana gashi dan uwan annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ishe falala. Gashi shine wanda ya fara musulunta a cikin maza yara, Sayyidina Aliyu shine ya fara musulunta a cikin yara. Gashi kanin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tashi a gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, gashi kuma sirikin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake auren ɗan aljanna, mijin 'yar aljanna, shugaban matan aljanna, Fatimatu radiyallahu anha. To annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan magana da malam ya kawo ta yana nuna mana matsayin Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare su. Wa qaulihi, da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna, Fatimatu ita ce shugaban matan gidan aljanna. Ai wannan ya ishe ta falala. Ashe duk wanda zai zo ya aibanta ta ko ya laɓe dan ya zagi sahabbai a ƙarƙashin ta, haƙiƙa bai mata adalci ba, bai mata biyayya ba. Waka qaulihi lizubair bin al-Awwam, da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama ga Zubairu dan Awwam ya ce inna li kulli nabiyyin hawariyan, lalle kowane annabi yana da mataimaka, kowane annabi yana da mataimaka, kowane annabi yana da wanda yake taimakon shi a cikin al'amura. Wa inna hawariyyi az-Zubairu bin al-Awwam radiyallahu an, mataimakina shine Zubairu dan Awwam, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wa ka qawlihi fil Hasan wal Husayn, haka maganar annabi sallallahu alaihi wasallama game da Hassan da al-Husayn, su ne ‘ya'yan Aliyu radiyallahu an, jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce Allahumma ya Allah, ahibbi huma fa inni uhibbuhuma, ya Allah ka so su wa'innan bayin Allah domin ina son su ya Allah. To duk wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi wannan, ai shikenan. Allah ya gaya mana fa, in muna so Allah ya so mu sai mun bi annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna su ya ce ya Allah ka so su, ya Allah ina son su. Shi yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ka gaya musu ya manzon Allah, in dai da gaske Suna son Allah Maɗaukakin sarki, to su bi ka, sharaɗin sai sun bi ka sannan Allah Maɗaukakin sarki ya so su. To su wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su shahada, ya ba su certificate, ya ce yana son su, ya Allah ka so su, ya musu addu'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Waka qaulihi li Abdullahi bin Umar, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ɗaga Sayyidina Umar radiyallahu an, ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda suke rawaito mana hadisai da yawa daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin ƙananan sahabbai da suka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce inna Abdullahi rajulun salihun. Shaida ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ka more, ka gama samun daraja, wallahi ka gama samun duk wani abu na duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maka shaida ce Abdullahi dan Umar mutum ne na kirki, salihun, mutum ne na kware, mutumin kirki ne. Shikenan aika ka gama kawai, manzon Allah ya maka wannan shaidan. To har a wurin Allah madaukakin sarki haka ne. A mu gama garin mutane ma mutumin kirki in yi maka shaida ai shikenan. Yanzu aiki in za a ɗauke ka sai a ce sai ka kawo attestation letter, sai ka kawo kaza, sai ka kawo taskiya za a ɗauke ka a makaranta. In aka baka takarda ne ma, in aka ga wanda ya rubuta sai a ce eh to an yadda da shi. To ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya maka shaida shi rajulun salihu, sannan kuma wani ya zo ya ce wai ka fitar ga musulunci, ai shirme kenan da shiririta. Shi wanda aka aiko shi da addinin ake mushi wahayi, shi ya ce kai mutumin kirki ne, to dan wani ya zo ya ce ba mutumin kirki ba ne, ai shirme da shiririta da hauka da yake yi. Wa ka qawlihi li Zaid bin Haritha, haka faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga Zaidu dan Harisa, ya ce anta akhuna wa maulana, kai dan uwanmu ne kuma majibincinmu. Wannan ya ishe ka falala. Wa qawlihi li Ja'far bin Abi Talib radiyallahu an, faɗin shi ga dan uwan Aliyu Ja'far bin Abi Talib, ya ce ashbahta khalqi wa khuluqi, kayi kama da halitta ta da ɗabi'una. Ya salam, dukkan wannan shaida ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masahabbansa. Wannan dan uwa ne ga Aliyu, Allah ya kara yadda a gare shi, Ja'far radiyallahu an, wanda lokacin da ya rasu a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu isna'u li ali Ja'far ta'aman, ya ce ku yi ma mutanen gidan Ja'far abinci domin wani abu ya same su wanda zai shagaltar da su. Allah ya ƙara yadda a gare su. Yake cewa ashbahta khalqi wa khuluqi, kayi halittanka ta yi kama da tawa, ɗabi'unka sun yi kama da nawa. Duk wanda Annabi ya ce ɗabi'un shi sun yi kama da nashi, ai ya gama, ya more. Ce ɗabi'unki irin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi sallama, bacin mun san shi ɗabi'un Annabi menene? Qur'ani. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, menene ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ce ku karanta Qur'ani duka, inna khuluquhu ko khuluquhu kulluhu Qur'an, lalle ɗabi'unsa duka alƙur'ani ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Jafar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ashba'ata khalqi wa khuluqi, kayi kama da ni a wurin halitta, sannan kayi kama da ɗabi'una. Wa qawlihi li Bilal bin Rabah, da faɗinsa ga Bilal bin Rabah, daga ɗaya daga cikin ladanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce samitu duffana alayka baina yadayya fil janna, na ji ƙaran takalminka ya kai Bilal a gaba gare ni a cikin aljanna. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me kake yi ya Bilal? Bilal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce duk lokacin da na yi alwala sai na ma Allah madaukakin sarki na fila raka'a biyu. Wannan ita ce falalin da ta daga daraja na, banda daraja na ladanci, wanda duk in ladani ya kira sallah, duk abin da ya ji karan shi, mai rai ko mara rai, sai Allah maɗaukakin sarki ya rubuta mushi lada, suna neman mushi gafara a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana daga cikin falala na kiran sallah. Waka qaulihi fi Salim maula Abi Huzaifa, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Salim maula Abi Huzaifa, wa Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay bin Ka'ab, wa Mu'az bin Jabal. Wa'innan su ne makaranta Alqur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana darajan wa'innan bayan Allah.
Yake cewa istaqra'ul qur'ana min arba'a. Ku ainihin koyi karatun qur'ani, ku saurari karatun qur'ani, ku koyo shi daga mutanen nan huɗu. Ai wannan ya isha shaida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a koyi abu a wurinka, yana nan ana saukan mushi da wahayi. Wannan ai shine wani irin recommendation ne ya kai wannan, wace irin taskiya ce ta kai wannan? Manzon Allah ya ce a koya daga gare ka. Ya ce min Abdullahi bin Mas'ud, ku koya daga Abdullahi dan Mas'ud, wa Ubay bin Ka'ab, wa Mu'az bin Jabal, wa Salim maula Abi Huzaifa, ku koya daga gare su. Ashe wannan ya kai kololuwan daraja. Kuma ya ku bayan Allah, duk wannan hadisan da muke kawowa guda ɗaya ne kawai Imamu Ahmad ya rawaito, duka hadisan Imamu Bukhari ne, duk hadisan Imamu Bukhari ne. Wa inna hadisai ne ingantattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ka kaulihi fi Aisha, game da magana da yake yi ga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Malama, matar malami, ‘yar gidan malami, Aisha kenan, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan in kuna neman ilimi ku karɓi addinin ku daga wurin wannan ƙaramar yarinyar. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ita ce wacce aka yi maƙazafi da zina. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da surori kusan aya 14 zuwa 15 yana barrantar da ita, yana gargaɗi da waɗanda suka yi wannan, wasu aka yi musu bulala, wasu Allah Maɗaukakin sarki a ƙyale su, yana nan ya tanada musu azaba. Ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun alim. Allah ce ku bashi, wanda ya jibinci, wanda ya jagoranci mata kazafi, ku bashi, zai zo wurina, zai haɗu da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahu azabun alim wa lahu azabun azim. Duk wanda yake ma mumina katangaggiya mai kama kanta yake mata kazafi, Allah maɗaukin sarki ya ce la'antacce ne a nan duniya, sannan ran tashin kiyama yana da azaba mai girma. Ai saboda irin wannan ayoyin ne suka ce ƙur'anin nan ba ƙur'ani ba ne, saboda ƙur'ani ya nuna abin da suke kai ba daidai ba ne, shi yasa suke aibanta ƙur'anin da muke karantawa. Ya ku bayin Allah, suke cewa ƙur'anin nan bai cika ba, ƙur'ani na can a wurin mahadinsu wanda wai yana cikin kogo, yana nan zai kawo musu ƙur'ani, ƙur'anin da muke karanta muke sallah da shi, ƙur'anin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koya daga wurin wannan sabon, wai ba shi ba ne ƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana me ya kai ta muni? Ba abin da ya kai ta muni. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce falalar na Aisha akan sauran mata kaman falalan as-sarid, wani abinci ne wanda ya fi kima da daraja a wurin Larabawa. Kamar yanzu mu ce wani abinci ne ya fi falala, to duk abincin da ya fi falala muke gani shi ya fi kowanne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam misalta na Aisha radiyallahu anha ya ce as-sarid wani irin abinci ne wanda Larabawa suke wanda ya fi kowane abinci kima da daraja. Manzo Allah ya ce falalanta akan sauran mata kamar falalan wannan abinci ne. Ga ayoyi a cikin Alkur'ani, ga ayan taimama ta sababin dalilin Aisha radiyallahu anha, ayan taimama ta sauka. Tana daga cikin sahabbai bakwai wanda suka fi kowanne rawaito Alqur'ani, rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qawlihi fil ansar, haka game da mutanen Madina, ce law annal ansara salaku wadiyan aw shi'ban la salaktu fi wadi al ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce ana cikin tafiya sai in ga mutanen Madina sun bi wani kwari a shi'ib ko kuma shi'ib, wata hanya tsakanin duwatsu biyu su bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan bi hanyar kowa ba, hanyar ansar, mutanen Madina. Allah madaukin sarki ya ce mun gafarta ma mutanen Madina, mun gafarta ma mutanen Makka wanda suka hijira. Ce da inda suka bi nan zan bi, kenan suna kan shirya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walaula alhijratu lakuntum ri'an min al-ansar.
Da ba dan Allah ya kaddara akwai hijira ba, to da ni mutum ne zan zama daga cikin mutanen Ansar, da ni a Madina, da a Madina zan tashi. To amma saboda Allah ya kaddara za a yi hijira, sai Allah maɗaukin sarki ya kaddara aka haife ni a garin Makka, daga Makka kuma ne hijira zuwa Madina. Wannan yake nuna mana falalan mutanen Madina. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min. Kaga mutanen Madina babu mai son su sai mumini. Wala yubghiduhum illa munafiqun. Babu mai kin mutanen Madina sai wanda yake munafiki. Faman ahabbahum, duk wanda ya so mutanen Madina, ahabbahu Allah, Allah zai so shi. Waman abghadahum, wanda ya ƙi su, abghadahu Allah, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ƙi shi. To ina masu zagin mutanen Makka da Madina? Ina masu zagin su? Ina masu aibanta su? Ina masu cewa ai su Amerika suke bi, ai kaza ai kaza, ina masu aibanta su? Ya za ku yi da wannan hadisan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ina masu ƙin su? Wannan haƙiƙa ya ishe su falala. Wa ka qaulihi fi Sa'ad bin Mu'az, game da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Sa'ad dan Mu'az. Sa'ad dan Mu'az shine wanda da ya rasu sai da al'arshin Allah madaukakin sarki ya girgiza, shine Sa'ad bin Mu'az. Ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Allah madaukakin sarki ke cewa hakika a cikin mazaje akwai wanda suka gaskata abin da Allah madaukakin sarki ya musu alkawari. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah madaukakin sarki ce daga cikin su akwai wanda suka cika alkawarin su, akwai kuma wanda suke jira. Sa'ad bin Mu'az shine wanda ihtazzal arshi li mauti Sa'ad bin Mu'az. Hakika ashe ya ishe shi falala da daraja. Al'arshin Allah Maɗaukakin sarki ya girgiza saboda mutuwan Sa'ad bin Mu'az. To wannan shine ake cewa ya fita daga musulunci, shine za a ce yayi ridda, da shi da makamantansu wanda ake karanto falalansu kai tsaye daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kaman qabati Usaid bin Hudayr, kamar matsayi na Usaid dan Hudayr, id kana ma ahadi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama fi baitin rasuli sallallahu alaihi wasallama fi lailatin muslima. Wata rana Usaid bin Hudayr suna gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi da wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi ana tsananin duhu, suka fito, sun je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun gama abin da za a yi sun fito, ga tsananin duhu a wannan daren. Falamma kharaja, yayin da suka fito, iza nurun baina aidihima yamshiyan, sai ga haske kusa da hannuwansu yana tafiya, kamar a ce kawai kaga fitila tana bunka. Wannan ya ishe su falala. Daga ina hasken yake? Daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Yamshiyani, suna tafiya, ga haske yana haskaka musu hanya, saboda sun fito daga babban gida, sun fito daga wurin mai daraja, sun fito daga wurin mai matsayi a wurin Allah Maɗaukakin sarki wanda babu wanda ya kai matsayinsa. Yamshiyani fihi, suna tafiya ga haske ana haska musu. Falamma tafarraqa an-nuru ma'a tafarraqa an-nuru ma'ahuma. Masha Allah, wannan su ne waliyan Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da suka rabu, wannan zai tafi gidan shi, wannan zai tafi gidan shi, shi ma hasken sai ya rabu kashi biyu, yabi wannan yabi wannan. Wannan ashe ya ishe su falala ya ku bayin Allah. Waka qaulihi li Ubay bin Ka'ab, kamar faɗin sa ga Ubay bin Ka'ab, inna Allah amarni an aqra'a alayka lam yakun alladhina kafaru suratul bayyina. Manzo Allah ya tashi ya tafi wurin Ubay bin Ka'ab, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koyi Qur'ani daga wurin su. Ya ce Allah ya mun wahayi ya ce in zo in karanta maka suratul bayyina. Ya ce Allah ya ambace ni kawai sai ya fashe da kuka, sai ya fashe da kuka. Ƙala ya ce wa sammani, Allah ya ambace ni.
Qala na'am. Manzo Allah ce eh, Allah ya ambace ka, ya ce in zo in karanta maka. Fa baka Ubay, Ubay sai ya fara kuka. Ai wannan ya cancanci ya kuka na murna da farin ciki. Allah ya ambace ka, ya turo manzon da ake saukan ma Qur'ani ya ce ya karanta maka Alqur'ani. Hakika falalanka ta kai falala ya kai Ubay radiyallahu an. Wa ka qawlihi fi Khalid bin Walid, game da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Khalid bin Walid, ya ce sayfun min suyufillahi al-maslul, takobi daga cikin takubban Allah zarare. Haka ake mai laƙabi, Saifullahi al-maslul, domin Khalid bin Walid duk garin da ya fara insha Allah sai ya ci nasara a kansu, ko dai su musulunta ko ya yaƙe su ko su ba da jizya. Ta hannun shi Allah maɗaukakin sarki ya buɗe garuruwa da yawa suka zama garuruwan musulunci, suka zama a ƙarƙashin tafiya ta addinin musulunci, ƙarƙashin kulawan musulmi. Wa ka qaulihi fil Hasan, game da faɗin shi akan Al-Hasan radiyallahu anhu, wanda mun kawo falalan shi a ɗazu, ya ce ibni haza sayyidun, kun ga ɗan nan nawa Al-Hasan lallai shugaba ne. Wa la'alla Allah, tabbas me yiwa Allah Maɗaukakin sarki an yusliha bihi baina fi'ataini minal muslimin, zai yi sulhu tsakanin ɓangarori na musulmai guda biyu, shine da ɓangaren Muawiya radiyallahu anhu da kuma ɓangaren Sayyidina Aliyu mahaifin shi, wanda suke cewa su Sayyidina Aliyu, wancan kuma suna cewa Muawiya, wanda an san abubuwa da suka faru na tarihi, saɓani tsakanin sahabbai, wanda malamai suka ce ba ruwanmu, ‘yan aljanna ne, duk abin da ya faru a tsakaninsu babu ruwanmu, ka kama bakinka. Allah ya riga ya ba su aljanna. Da yawa sun halarci yaƙin Badar a cikinsu, kuma Allah maɗaukin sarki a nan sai ya ce ya kira su musulmai. Kuma a cikin suratul Hujurat Allah ya gaya musu muminai ma, ya ce wa in ɗa'ifatani, sai ya ce me minal mu'minina iqtatalu, sai ya ce idan ƙungiyoyi guda biyu na muminai suka samu saɓani, fa aslihu bainahuma, sai a sulhunta tsakaninsu, wanda abin da Sayyidina Al-Hasan yayi kenan radiyallahu anhu, ce fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. In ɗaya ta yin sulhu sai ku haɗu ku yaƙe ta har sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah. Me Allah ya kira su muminai, ce in da'ifatani, sai ce bai ce minal mushrikin ko minal kafirin ba. Kenan kuskure ne ka fitar da su daga addinin musulunci dan wani saɓani da ya faru a tsakaninsu. Saɓani ne na yau da kullum wanda zai iya faruwa akan kowa. Shi yasa irin wannan abin da ya faru tsakanin sahabbai ba ruwanka. In aka kira su dukkan su radiyallahu anhum, in aka ce Muawiya sai ka ce radiyallahu anhu, yan uwa ne dukkan su, da su da Sayyidina Ali da Aisha radiyallahu anha, dukkan su ita matsayinta matar annabi, uwar muminai, haka Allah ya kira su a cikin Alqur'ani cikin suratul Ahzabi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa ga wannan abin zai faru dama, yace to Sayyidina Al-Hasan ne zai yi sulhu a tsakani. Waka qaulihi fi Abi Ubaida, game da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Abi Ubaida, wanda ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi musu bishara da aljanna ko, yace likulli ummatin aminun, kowace al'umma tana da amintacce. Masha Allah, a kira ka amintacce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu lakabin nan tun kafin ya zama annabi. Larabawa, Quraisha, mushrikai suke kiran shi al-amin saboda amanan shi. Wa inna aminana ayyatuha al'umma, ya ku al'umma, aminin mu, amintaccen mu wannan al'umma shine Abu Ubaida bin Jarrah, shine Abu Ubaida dan Jarrah radiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Allah madaukakin sarki ya yadda da su, ya ƙara yadda da su gabaki ɗayan su. To wai wannan fa kaɗan daga cikin sahabbai ne wanda hadisai suka yi bayani a kansu, banda wanda suka halicci Badar, ya ku bayin Allah, banda wanda suka yi bai'atul Ridwan, wanda suka yi annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, wanda Allah ya ambace su ya ce ya yadda da su, su 1400, wanda 'yan aljanna ne. Ga wanda suka halicci yaƙin Badar su 313. To wannan kawai misalai ne. To ashe haƙiƙa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su zanto abin zagi ba. Haƙiƙa ya kamata Masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su gane cewa kuskure wannan, su tuba. Ana ɗauke musu hankali ne da san mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma al'amarin ba haka ba ne, al'amarin ba haka ba ne, al'amarin ba haka yake ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa amma duk wanda ya zagi sahabbai ko ya suka a cikin adalcinsu ko a cikin addininsu ko ya siffanta su da cewa marowata ne ko masu tsoro ne ko ba su da ilimi ko ba su da gudun duniya, duk ana zagin su da wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma sai magana irin ta Imamu Ahmad, ya ce fa huwa alladhi yastahiqqu at-ta'dib wa at-ta'zir. Wannan ya cancanci a ladabtar da shi, a tsawartar mishi. To hakika zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin yi ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya fifita su, ya daraja su, ya ba wasu da yawa a cikin su aljanna, ɗaɗɗaikunsu da muka lissafo da kuma wasu a dunkule. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda da su, Allah ya ba mu ikon koyi da su, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyaye musu mutuncin su. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin wa'inda in aka ambace su za mu ce musu radiyallahu anhu. Su kuma masu zagin su muna musu addu'a, in masu shiryewa ne Allah ya shiryar da su ya dawo da su kan hanya. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله.